Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. A wannan lokaci ‘yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku wata garaɓasa. Garaɓasa ce ta wasu ayyuka masu sauƙi na addu'o'i wanda idan mutum yi wannan addu'a, insha Allahu ba zai shiga wuta ba, ba zai shiga wuta ba, aljanna zai tafi direct idan ya rasu. Ku biyo mu yanzu a wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV mai albarka don jin wannan addu'o'i, wannan addu'a tare da ƙarin addu'o'i masu falala masu matuƙar muhimmanci ga duk al'ummar musulmi. Yana da kyau ya ji wa'annan addu'o'i saboda matuƙar muhimmancinsu da falalarsu. Sheikh Muhammad Nasir Sheikh Ado Musa, ambasadan zaman lafiya na duniya gaba ɗaya, shine zai gabatar mana, zai shayar da mu wa'annan addu'o'i na garaɓasa. A yi sauraro da kallo lafiya.
Ya wanda shine ubangijin Mika'ilu, ya wanda shine ubangijin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ina neman tsarinka kaka sana wutan jahannama. Mutum sai wannan addu'an so uku: Allahumma rabba Jibril wa Mikala wa Muhammadin nabi sallallahu alaihi wa sallam, a'udhu bika minan nari. Za ka karanta su uku. To idan ka karanta wannan addu'an, to insha Allah ko da Allah zai ma cikawa a wannan ranan, ka kuɓuta daga shiga wutan jahannama. Saka sai mu ƙoƙari wajen riƙe wannan addu'a. Idan mutum yayi rakoyin na rak'atai subhi, to sai karanta wannan addu'a: Allahumma rabba Jibrila wa Israfila wa Mikal wa Muhammadin nabi, as'aluka an Allahumma inni a'udhu bika minan nari, inni a'udhu bika minan nari, inni a'udhu bika minan nari. Sai karanta so uku. To idan ka karanta wannan addu'a, insha Allah a wannan rana ka tashi cikin wayanda zunubansu Allah ya yafe musu, kuma da Allah zai kadarta ma mutuwa zaka mutu ba tare ka shiga wutan jahannama ba. Wutan jahannama lalle abin tsari ne. Duk ni'iman da mutum zai samu a duniya, inda zai shiga wuta na sakan biyu, wannan ni'iman duniyan ba kwakwalwar kama ya tayi formatin babu shi, azabar ta wuce, kuma ba cika shiga wutan jahannama a sakan biyu ba. Domin ranar da za a shiga wutan jahannama rana ne kana miqdaruhu 50 alf sanatin mimma ta'uddun, rana ne da yini ɗaya shekara 50,000 ne irin na yau. To ya za a yi a ce kai sakan biyu a ciki? To sakan biyun kamar yadda sakan biyun irin na wannan lokacin sai ga ba ƙaramin ƙananun shekaru ba ne. Allah ya tsare mu. To wannan addu'a manzo Allah sallama, kamar yadda aka rawaita a hadisin Abi Malihin, wanda shine Amir ibn Usama, shi kuma daga babansa, Allah kara masa yadda, yana cewa salla rak'atay al-fajr, shi yayi sallan rak'atay al-fajr, wa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama salla qariban minhu. Sai annabi ya salla kusa da wannan sahabi. Da annabi ya salla min rak'atayn khafifatayn, raka'a guda biyu ne amma kuma babu tsayi, a gajeru rako'in. Thumma sami'ahu yaqulu wa huwa jalisun, ya ce sai na ji manzon Allah yana karanta wannan addu'an yana zaune. Bayan annabi yayi raka'o'i guda biyu, shine raka'o'in nan babu sura, Fatiha ne kawai. Raka'an farko Fatiha, raka'a na biyu ma Fatiha. To manzo Allah yana gamawa sai annabi ya karanta Allahumma rabba Jibrila wa Israfila wa Mikala ko Mika'ila wa Muhammadin annabi inni a'udhu bika minan nari. Annabi ya karanta hasso uku. To wannan addu'a ne na manzo Allah wanda annabi yake yi, Allah kuma ya tsare mu daga wutan jahannama da sharrinta. Wa rawaina fihi an Anas anna annabi sallallahu alaihi wasallam qala: man qala sabihata yawm al-jum'ati qabla salati al-ghadati astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa al-hayy al-qayyum wa atubu ilayhi thalatha marratin ghafara Allah ta'ala dhunubahu walau kanat misla zabad al-bahri. Wannan kuma hadisi ne na Anas ibn Malik, ya rawaita daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana cewa man qala sabihata yawmil juma'a, duk wanda ya faɗa da sanyin safiyar ranar juma'a, qabla salatil gadati, kafin sallan asubahi. Nan salatul gadati shine sallan asubahi. Yi mutum ya gama sallah na rakatai alfajri, kafin ayi sallah asubahi sai mutum ya karanta na addu'a, ya ce astaghfirullah alladhi la ilaha illa hu alhayyul qayyum wa atubu ilayhi, astaghfirullah alazim Astaghfirullah alladhi la ilaha illa hu al-hayyul qayyum wa atubu ilayh. Astaghfirullah alladhi la ilaha illa hu al-hayyul qayyum wa atubu ilayh. Idan mutum yayi sallah ya karanta shi sau uku kafin sallan asubahi, manzo Allah ya ce ko da zunubin mutum ya kai adadin kumfan teku ne, to Allah subhanahu wataala zai yafe masa dukkanin zunubansa. To wannan yana daga cikin alkhairi na lazimi da muke yi, muna karanta shi kullun 30. Astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, ko kullum muna karanta shi 30. To manzo Allah ya ce in mutum ya karanta ma su uku kawai, to zunubansa in ya kai kumfan kogi sai Allah ya yafe masa. So uku kawai, ba kawai ba ne, so uku in mutum ya dace yayi. To mu muna yin shi kullum, muna yin sa guda 30. Allah mun gode maka. 30 ɗin nan fa muna yin shi ne a cikin lokacin da muke wazifa, banda istighfari kuma da muke 100 100 a lokacin da muke lazimi. Allah ka sa mu mutu cikin yin wannan aikin alkhairi. Babu ma yaqulu idan taha ila saffi, babin abin da mutum zai faɗa idan ya zo ƙarshen sahu. Wa rawaina an Sa'd ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu anna rajulan jaa ila salati wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli. Wani mutumi ya zo a ruwayan Sa'd ibn Abi Waqqas wanda al-Imam an-Nasa'i ya rawaita, Muslim da Bukhari sun rawaici kusan makamancin wannan. To shine ruwayan nan dai na wannan sahabin Annabi Sa'd ibn Abi Waqqas, ya ce wani mutumi ya zo zai tsaya a cikin sallah a lokacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana sallah. Faqala hina intaha ila saffi, mutumin da ya je ƙarshen sahu sai aka je na faɗin wasu kalmomi. Allahumma atini afdala ma tu'ti ibadaka as-salihin. Ya Ubangiji, ka bani abin da yafi komi na girma wanda ka ba wa bayinka cikin salihai. Ma'ana Ubangiji ka ban abu mafi girma daga cikin abin da ka ba bayinka salihai. Ubangiji ka bani abun da a bayinka salihai ma baka ba su wanda ya kai shi girma ba. Fassara wannan addu'a kenan. Allahumma atini afdala ma tu'ti ibadaka salihin. Iya abin da ya karanta kenan. Zuwa yayi sahu sai ga an cike sahu. Sai taho tiryan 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 sai da ya je ya kure sahun sai ya karanta wannan addu'a. Manzo Allah yana sallah. To shi manzo Allah sallallahu kuma baya bari. Falamma kada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wa sallam da ya idar da sallah, sai manzo Allah yayi wannan magana. Manil mutakallimu anifan, annabi ya ce waye na ji yayi wani addu'a dazu, inji manzon Allah. Faqala ana ya Rasulullah, ya ce annabi ni ne. Kai ne ka karanta addu'a kace Allahumma atini ma tu'ti afdala ma tu'ti ibadaka salihin, Ubangiji ka bani mafificin abin da ka ba bayanka nagari. Yace eh annabi ni ne. Faqala annabi ya ce idan yuqaru jawaduk wa tustashhadu fi sabilillah. Annabi ya ce to ka roki abin da baka san girman sa ba, ka roki jihadi, zaka mutu shahidi. Allahu akbar, zaka mutu shahidi. Amma kuma fa shahidin nan na asalin shahidul ma'arakati, ba shahidin kan gada ba. Dama shahidi kala biyu ne. Akwai shahidi wanda ya mutu ta fannin ma'araka, akwai shahidi wanda ya mutu ta fannin bonus, kamar mai ciwon ciki, kamar wanda yake alhariqu algariqu almabtunu, wayannan duk suna cikin shahidai. Wanda manzo Allah faɗi shahidai, da wanda aka kashe shi yana neman halal shi ma shahidi ne. Haka wanda gini ya faɗo masa shi ma shahidi ne. Haka wanda wuta ta ƙona shi shahidi ne. Haka wanda ya mutu ciwon ciki shahidi ne. Haka wanda ya dulmi a cikin ruwa shahidi ne. To amma manzo Allah sai ya ce masa kai kuma izan yuqar jawaduk, addu'an da kai babban addu'a ne. Duk wanda yake so ya mutu yana da shahada to ya karanta wannan addu'a. Amma sai namiji fa, wannan addu'an sai namiji. Kun ga fa shi fa ya zo ne zai wuce, sahabi ne ya zo zai wuce yana bin sahu, sai ya ga sahabbai sun cike sahun. Da aka cike sahu ya san alkhairin da ke cikin sahu, manzo Allah ya faɗi irin alkhairin da ke cikin sahu, sai akwai mala'iku ko balle sahun kusa da Annabi Muhammadu. To wannan ne da ya ga bai samu ba, da ya je ƙarshen sahun sai ya ce Allahumma a'tini afdala ma tu'ti ibadaka salihin. Ya Ubangiji, wa'innan bayinka ne na gari, to ka bani abin da yafi girma wanda zaka ba bayinka salihai. To shi ne manzo Allah da ya idar da sallah, shi annabi na sallah, wannan sabin addu'a Allahumma a'tini afdala ma tu'ti ibadaka salihin. Sai annabi ya juyo ya ce manil mutakallimu arifan, waye dazu na ji yayi magana? Sai ya juyo sai kalla ya ce ya Rasulullahi ni ne na yi magana.
Kai ka karanta addu'a ka ce Allahumma a'tini afdala ma tu'ti ibadaka salihin, ya ce na'am ya Rasulullah. Manzo Allah ya ce to ka roki babban magana, idan yuqaru jawaduk wa tustashhada fi sabilillah. Wannan addu'an da kai, za ka hau doki kana yaƙi, za a farmake ka, dokin sai an sare shi, sannan kuma in an sare shi kai ma fa za ka mutu, mutuwar shahada ta farkin Ubangiji. Wannan a wajen sahabbai ya fi ka ce masa an bashi aljanna. Shi sahabin manzan Allah idan har shahada ne, akan shahada kuka suke yi. Su alfaharin sahabi shine ya mutu cikin shahada. Da kaga sahabi yana kuka, sahabi yana damuwa. Mu duba irin kisan Khalid ibn al-Walid, yana kwance a makwancinsa zai bar duniya, amma Khalid ibn al-Walid yana ce la karrat ainul jubana, la karrat ainul jubana, yana kada idan mutane matsorata su ta yi sanyi, matsorata kasu ji daɗi a duniya. Wai na bakin ciki yana kallon shi ce yanzu ni ne duk irin jawowan in je yaƙi kaza, in je yaƙi kaza, ban mutu a filin yaƙi ba, ga ni mutu a filin daga. Kukan da yake kenan. Mu duba Sayyidina Bilal yana kwance, wanda ana kuka, an ga alamun mutuwa ya zo. Sayyidina Bilal mutuwa ya zo masa zai bar duniya. Wasu suna wa Bilal, suna kaitonsu, kaiton bakin cikinsu, Bilal zai rabe basu, shi kuma yana wa tarabahu wa farhatahu, kaiton jin daɗi, yanzu nake farin ciki, yanzu nake murna. Gadan alkal ahibba Muhammadan sallallahu alaihi wasallam wa hizbahu. Yace kuna ganin zan mutu, gobe zan je in samu masoyana shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da tawagarsa irin sayyidina Abubakar da sauran manyan sahabbai, sannan kuma a ce min wai ana mun damuwa, murna nake yi. Ga Khalid ibn Ma'ada wanda sayyidina al-Imam al-Qadi ya kawo kissansa, wanda idan ya zo kwanciya yayi ta kuka, yayi ta kuka, yayi ta kuka, yana ya Ubangiji, ba abin da nake roƙonka kamar in ganni yau na yi shahada, na kusanci Annabi Muhammadu. Mu duba kisan Sayyidina Usman Ibn Affan, lokacin da aka zo aka kashe Sayyidina Usman Ibn Affan radiyallahu anhu, makasan sun kewaye gidan Sayyidina Usman, wasu sun hau ta sama, wasu sun hau ta ina. Imam Ali alaihi salam ya ji labari, sai ya turo ɗansa Sayyidina Hassan da Sayyidina Hussein, ya ce kada ku je ku kwanta, ku ɗauki takuba ku je ku kare Sayyidina Usman. Ya ce matukan kuna da rai ku bari a taɓa Sayyidina Usman. Sayyidina Hassan da Sayyidina Husaini jarumai ne wanda sun kai su tunkari gari da yaƙi. Mun san jarumtar da Sayyidina Husaini a lokacin da za a kashe shi, wanda ya tunkari runduna shi kadai, Aba Abdallah. To amma Sayyidina Husain da Sayyidina Hassan suna tsaye, su sun tara ƙofar gida, ashe su wa'incan har sun haura sun riga sun shiga ma. Sayyidina Usmanu yana cikin karatun Alkur'ani, dama ya ga manzon Allah a mafarki. Sayyidina Usman ya ce na ga annabi a mafarki, manzon Allah ya zo ya same ni ya ce min ya Usmanu, lokacin yana azumi, ya ce shin ka yadda kai shahada a yau ka zo ka riske mu, ko in ka maka ɗauki? Manzon Allah zai ka masa ɗauki. Sai na Usman ya ce a'a ya Rasulullahi, na fi son in kusance ku, wa rayuwa da ku ya fi min daɗi. Manzo Allah ya ce Usman to shikenan, za a kashe ka, za ka yi shahada kana karanta Alqur'ani, shine fa sayakfikahumullah. Sai da Usman kuma na cikin karatun Alqur'ani, makiyan da suka zo suka masa wannan barnan suka zago suka soke shi, suka masa abun da suka yi, wanda alaihim la'natullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'in, wanda suka zo suka kashe Sayyidina Usmanu, jinin sai tsartu akan ayan don cika maganan manzon Allah. Shi yasa har yau a cikin al-Mushaf na Usman zaka ga akwai wannan jini din a faifan da Sayyidina Usman yake karantawa, fa sayakfikahumullah wa huwa as-sami'ul alim. To wannan ba komai yake nuna mana ba, shine kwaɗayinsu da shahada, kwaɗayinsu da su mutu suna kan addinin musulunci. To mafi girman abin da suka roƙan nan, idan ka karanta wannan, to insha Allah ko da ba a wannan sa'adan ba dai da ka samu abin da kake roƙo na lahira. Dan kar wani ya ji iya wancan ne, ya ji an ce izan yau karo jawaduk wa tustashhada fi sabilillah, mutum ya ce to ni fa gaskiya ba yanzu ba tukunna, wannan he sahabbai.
Ka karanta, ai yanzu ba ma jihadin ake ba ko? Amma kuma ana shahada har yanzu. Allah ya tsare mu. Allah ka sa mu kyakkyawan cikawa. Shi mutuwa ba shine abin da ake tsoro ba, mutuwa babu imani shine abin tsoro. Babu ma yaqulu inda iradatihi alqiyama ila salati, babun abin da mutum zai faɗa idan yayi niyyan tsayawa ya tashi zai sallah. Idan mutum ya tashi zai sallah, akwai abin da ake so mutum ya karanta wanda wannan abun alkhairi ne. Amma ba ana yin addu'a ba ne bayan kiyama, bayan an tada iqama. Addu'a tsakanin iqama da sallah ba a yin addu'a wannan lokacin. Don daga da yawan mutane suna kuskure, mutum sai an yi kiran sallah yana zaune yana yin wani abin shi, sai an tada iqama kawai sai ga ya daga hannu wai yana addu'a rabbana kaza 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 kaza. Wannan kuskure ne. Lokacin da ake yin addu'a shine kafin a tada iqama, akan tsaya akan yi addu'a. Kafin ladani ya tada iqama, mai tada iqama ya tada iqama, za a tsaya kamar ɗan minti ɗaya. Ai za ku ga lokacin limami zai shigo, hakan nan da ɗan tsaya tukunna a daidaita tsayuwa, ana Daidaita Sahu kafin a fara tada iqama. Shi yasa kuskure ne mutum kawai ana shigo a masallaci, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna rasulullah, shi ya tada iqama, bai ma san akwai abin da ake karantawa ba. Lokacin da aka tsaya ɗin nan zaka karanta wannan addu'an, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar goma goma a wannan tsayuwan tukunna sai a tada iqama. To kai ladanin baka so ne, Allahu alam. Sai mu ji gashi nan hadisi ne, Ummu Rafi'in tace wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dullani ala amalin ya'jurni Allahu azza wa jal. Annabi ba ni wani aikin da ni zan riƙa yi, Allah zai ban lada kullum kawai ina yin wannan aikin ni in samu lada a wajen Allah subhanahu wataala. Manzon Allah ya ce, ya Ummu Rafi', idza qumti ila salati faquli ko kuma fasabbihi Allah ashran. Ya ki Ummu Rafi', idan kin tashi da ki sallah ki ce subhanallah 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 so 10. Wa hallilihi ashran, ki ce la ilaha illallah la ilaha illallah so 10. Wahmidihi ashran, ki ce walhamdulillah so 10. Wa kabbiri ashran, ki ce Allahu akbar Allahu akbar so 10. Wastaghfirihi ashran, sannan ki ce astaghfirullah so 10. Fa innaki idza sabbahti qala hadha li, wa idza hallalti qala hadha li, wa idza hamadti qala hadha li, wa idza kabbarti qala hadha li, wa idza astaghfarti qala qad fa'altu. Lokacin da mutum ya tashi zai yi, manzon Allah ya ce da zaki ce subhanallah subhanallah, kina faɗa, Allah zai ce wannan nawa ne, nagode. La ilaha illallah la ilaha illallah, zai ce wannan nawa ne, nagode. Kin yi tasbihi ya ce nashi ne, kin yi hailala ya ce nashi ne. Wa idza hamatti, in kin ce alhamdulillah zai ce nagode, wannan nawa ne, hazali. Wa idza kabbarti, da kin ce Allahu akbar Allahu akbar, zai ce hazali, na wannan ma nawa ne. To abu na ƙarshe sai ki ce astaghfirullah. Kina astaghfirullah, Allah yana cewa na yi na yi na yafe, yana na yafe, ka yafe min Ubangiji yana na yafe, ka yafe, na yafe, ka yafe, na yafe. To wannan alkhairin mutum ba zai so ba kafin ya shiga sallah ya zamo ya je gaban Allah an yafe mai. Ka ce gaban Ubangiji an yafe maka. Shi yasa to ana son yin addu'a ne kafin ikama, amma idan har an riga an tada ikama, to ba abin da ake buƙata sai tsayuwar sallah. Duk abin da zaka roka bai kai alkhairin sallan ba a wannan lokacin. Allah ya sa sallolin mu su zamto karɓaɓɓu. Al-Imam Suyuti ya faɗa cikin Tuhfatul Abrar bi Nakatil Azkar, wanda za mu tashi a magana al-Imam Suyuti insha Allah. Minti 40 ya cika? To, abin da nake so na mana magana akai a nan a gurguje shine mu yi hattara, musamman duk wanda ya amsa shi musulmi ne, mu yi hattara da mummunan kaddara. Mummunan kaddara ba abin yi wa dariya ba ne. Kowane irin mutum yana da kaddaran da Allah subhanahu wata'ala ya rubuta masa zai same shi. Imma ya zama alkhairi, mutum ya ga alkhairi. Imma ya zama sharri, mutum ya zama sharri. Shi yasa yana daga cikin cika-cikan imani guda shida. An tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir, sai ya ce wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi, khulwihi wa murrihi. Mutum yayi imani da kaddara alkhairinsa da sharrinsa, alhulu wal mai daɗi da kuma mai ɗaci. Dole kai imani da wannan kaddara.
Domin shi kaddara ya riga yi fata, amma ko ba yana nufin kawai in an kaddara maka sharri dole ya same ka ba ne. Addu'a yana canza kaddara, musamman kaddara mai muni. Zaka iya kai aikin alkhairi miliyan, amma idan kaddara mai muni ya shigo, he ƙarshen aikin sai ya zamo mai muni, sai kuma Allah ya karɓa munin ya watsar da abin da kai na alkhairi. A'udhu billahi. Zaka iya kuma kai mummunan aiki biliyan, amma idan kaddara mai kyau ya faru, sai ƙarshe sai kai mai kyau ƙwaya ɗaya, sai Allah ya duba mai kyan nan ya bar duka wannan sharrin, kai sai ya canza ma wannan sharrin ya zama alkhairi, sai a ƙirga maka miliyan da ɗaya, biliyan da ɗaya. To manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya karantar da mu addu'a wanda kullun annabi yana yin su. Al-Imam al-Bukhari ya kawo wannan addu'an wanda manzo Allah yana yi ne don irin wannan mummunan kaddara din. Mutum kana nan kana cikin ayyukanka, ka tsara wa rayuwanka fita mai kyau, kana ta ƙoƙari, sai dan kankanin abu wanda ka fi ƙarfin abun sai ka fada cikin sa, mutuncinka ya zube, rayuwanka ya lalace, na ƴaƴanka da ƴan uwanka duka ya lalace. To shi sa manzo Allah yake addu'a kullum. Manzo Allah yana karanta wannan addu'a. Abu guda huɗu ne duk mai hankali sai ya nemi tsare da su. Manzo Allah kullum yana cewa Allahumma inni a'udhu bika min jahdil bala'i wa darki shaqa'i wa shamatatil a'da'i. Manzo Allah yana cewa ya Ubangiji, ina neman tsari min jahdil bala, kada ka daura min bala'i yayi tsanani wanda har zai fi ƙarfi na. Wa darki shaqa, ina neman tsari da mummunan tsiya wanda za ta riske ni bayan arziki. Allah ya yi ka mumini ka mutu a ridda, Allah ya yi ka mai arziki ka koma matsiyaci, ko ka rayu a duniya kana kyakkyawan fatan zaka sadda Allah lafiya, ka je ranar kiyama Ubangiji ya dore ma fuska. To wannan Ubangiji ya neman tsari shi, ai manzo Allah yana neman tsari da su. Inni a'udhu bika min jahdil bala'i wa shamatati al'ada wa su'il qada'i. Ina neman tsarin ka da shamatatul a'da, dariyan abokan gaba. Abokin gaba tsaban ya huta, in ya ganka kawai daga nesa sai dai dinga murna kawai yana alhamdulillah ya ganka. A'a, ai abokin gaba ka ana so in ya ganka ya shiga bala'i da kunci. Amma daga nesa abokin gaban ka da ya ganka kawai sai ya fashe da ya ce kai gawa ne ya zo, yana munna ko murnan har rai, to ka shiga uku ka kaɗe. So ake abokin gaba idan ya ganka ya kalli ya ga ukubarsa kawai, ya ganka ya ga ba haka ya so Allah ya yi ba. To manzo Allah kullun yana neman tsari da wannan. Allah ina neman tsarin ka da mummunan dariyan abokin gaba. Abokin gaba yana mun dariya nake ta, to ai na faɗa hannu. Wasu il qada'i, ina neman ka tsari da mummunan kaddara. Mummunan kaddara. Wannan abubuwa guda huɗu duk mai hankali yana karanta su. Kai ruwayan ma sahabin da zai rawaita sai ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yukthiru minhunna. Wa'innan addu'o'i akan tsarin wa'innan abu guda huɗu annabi kullun yayi, kullun, kai ba a rana ba, yayi ya maimaita. Allahumma inni a'udhu bika min jahadil bala'i wa darki shaqa'i wa shamatati al'ada'i wa su'il qada'i. Ya Ubangiji, ina neman tsarinka ga bala'i mai tsanani. Ya Ubangiji, ina neman tsarinka da riskan tsiya. Ya Ubangiji, ina neman tsarinka da mummunan dariyan abokin gaba. Ya Ubangiji, ina neman tsarinka da mummunan fatan kaddara. To in kaga dan uwanka musulmi ya fada cikin kaddara, to kada ka mai dariya. Manzo Allah ya ce la tusiri shamata li akika fa yu'afiyahu Allahu yabtalika. Kada ka dinga dariyan mugunta ma dan uwanka. Allah sai ya tseratar da kai, kai Allah ya jarabce ka. Allah sai ya tseratar da kai, kai kuma Ubangiji ya tseratar da shi, kai Allah ya jarabce ka. Manzo Allah ne ya faɗa la tuzhiri shamatata li akhika fa yu'afiyahu Allahu yabtalika. Kada ka bayyana mummunan da Allah ya warkar da shi, kai kuma Allah ya jarabce ka. A wani ruwayan manzon Allah ya ce ko da kare ne kaga yana tsotson nonon karya sai ka dinga dariya, to sai ka zo ka tsotsi wannan nonon karyar. Saka ina mai ba mu shawari mu yi taka tsantsan idan mun ga wasu suna yin mummunan ayyuka, wai ko dan ba su da alaka da mu, ko dan mu mun iya magana a media, ko dan mu muna da bakin da za a ji, ko kuma kawai daɗin tattaunawa, ko dan neman followers ko wani makamancin wannan, ka dinga dagewa kana aibata mutum kana murna. Kai ba wanda ya san me kake a ɓoye. Dan uwanka musulmi, abin da ke tsakaninka da shi kyakkyawan addu'a kawai. Shi yasa manzo Allah ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Duk wanda ya imani da Allah da ran kiyama, to yayi abu biyu, ko ka faɗa alkhairi ko kai shiru. In dai ba za ka mai addu'a Allah ya shirya ni ba, to yi shiru kai ka tafi ba ruwanka. Amma shikenan yau gulman wancan, gobe gulman wannan, To kana shirye da fadawa hadari da garari. Allah ka tsare mu, Allah ka sa mu cika da imani. To Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace. So saboda haka anan idan mutum yana so ya samu wannan alkhairi a lokacin da ake kiran sallah, to ko da karatun alkur'ani kake yi, ko da a ce kana karanta hadisin manzon Allah ne, ko da a ce kana kasuwanci ne, ko kana magana, ka yanke kai shiru, sai ka zauna abin da aka faɗa ka amsa. Amma idan kana bayan gida, sai ka bari sai ka fito daga bayan gida ka yi tsarki, sai ka tsaya, sai ka maimaita alkhairin nan dai da manzo Allah ce na wajabcin ceto, to kai ma Allah da zai same ka matukan lokacin bai yi tsayi ba. Allah ya taimake mu. A nan kuma babu du'a'i ba'da al'azani, babin addu'a bayan kiran sallah. Idan an yi kiran sallah, wani irin addu'a ake so mutum yayi? Wannan mun karanta shi. Akwai lokuta da Allah subhanahu wataala yake amsa addu'a. Kullum muna faɗin lokuta masu muhimmanci wanda ko da kana da wani addu'a, duk yanda ka ji ana faɗin tasirin addu'a, to akwai kuma lokacin da shi ma addu'an yake bukata. Domin lokaci yana daga cikin abu mafi tasiri wajen roƙon Allah a cikinsa. Za ka iya ka sauke alƙur'ani a lokacin da ba lokacin ijaba ba. Wani ya karanta subhanallahi sau ɗaya, ko ya ce alhamdulillah sau ɗaya, ko ya karanta surat fatihatul kitabi, ya fi ka samun istijaba, domin ya yi amfani da lokacin da ake karɓan addu'a. Daga cikin lokaci wanda yake yankakke, wanda duk wanda ya roki Allah a wannan lokacin Allah yana amsa masa, shine lokacin da aka gama kiran sallah. Kowace irin sallah ne, asbahi ne, la'asar ne, azahar ne, magriba, isha'i ne. To idan kana da bukata, ka yi wuf ka daga hannu ka faɗi bukatar ka roki Allah. Wannan daga umarni ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda ya inganta a cikin hadisin Abdullahi ibn Umar, ko kuma an rawaita daga Abdullahi ibn Umar, manzo Allah sallama, Abdullahi ibn Amr ibn al-As afwan, an rawaita hadisi daga gare shi yana cewa wasu mutane sun zo sun samu manzon Allah. Wani a cikin su sai ke cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, innal mu'azzinina yafdulunana. Annabi, hakika fa masu kiran sallan nan sun fi mu falala, suna mana wayo, suna shugabancan mu. Manzo Allah ya ce a'a, qul kama yaqulun, yanda zaka samu alkhairin mai kiran sallah, to kai ma ka faɗi irin abin da yake faɗi, zaka samu lada. Fa izan haita, a lokacin da ka gama kiran sallah ana faɗi kana amsawa, to kana yin shiru, fasal tu'ta, ka roki duk abin da kake so, take Allah zai biya ma bukata. Ashe wannan yana cewa akwai ismullahi al'azami a lokacin da ladani ya gama kiran sallah. Da an gama kiran sallah, to lokacin ismullahi al'azam ne, musamman ga wanda ya karanta wannan addu'a, yayi wa manzon Allah salati, sannan kuma ya roka masa wasila da fadila. Bayan ya roka masa wasila da fadila, to ya daga hannu ya roki Allah. Ma'aiki ya faɗa hadisin Abdullahi ibn Amr ibn al-As yana cewa idan har ladani yayi kiran sallah, kai kuma lokacin kana bin sa, da ka'idar da gamawa kana cewa la ilaha illallah muhammadur rasulullah, to yi salati wa manzan Allah, shine muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, ko karanta salatul ibrahimiyya ko salatul fatih ko kowane irin salati wanda ya inganta ya zama cikin sa akwai yabo da jinjina ga shugaba, to karanta masa Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati tamma wa salatul qa'ima ati sayyidina Muhammadin al-wasila. Idan ka karasa, to sai ka daga hannu ka ce ubangiji, ina da bukata iri kaza. Manzo Allah ce kowace irin bukata ce, fasal tu'ta, kana roƙa take za a amsa wannan addu'an da kake roƙa. Ruwayar sayyidina Anas ibn Malik, annabi sallallahu yana cewa la yuraddu du'a bayna al-adhan wal iqama. Addu'an da aka yi tsakanin lokacin da aka tada iqama, kafin iqama, lokacin da aka kira sallah zuwa iqama, wannan lokaci ne da in mutum ya roki Allah ana amsa addu'ansa, wanda Imam Abu Dawud da Imam Nasa'i, Tirmidhi sun rawaito wannan hadisi cewa manzon Allah ya ce la yuraddu du'a'u bainal azani wal iqama. Addu'an da aka yi shi bayan an gama kiran sallah kafin ta da iqama, to wannan addu'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah baya mayarwa. Hadisi ne ingantacce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake mana ishara da cewa matukan mutum yana neman wani bukata da ta gagara, to ya kintaci wannan lokaci da ladani yana gama kiran sallah, to ka daga addu'a har lokacin da za ta da iqama, to lokaci na istijaba, shi ma Allah zai ba wa mutum alkhairinsa. A wani ruwayan wasu sahabi ya ce ya Rasulullahi, to idan haka ne, ma za na kulu, idan muna so mu amsa, wani addu'a za mu roƙa? Annabi ce sallaha al'afiyatu fid dunya wal akhirah. Idan har kuna son ku roki abin da yake jamma'ul lil khairi, addu'an da idan kai ba bar komai da ya rage ba, in kai wannan addu'an komai na alkhairi ka tattara, shine ka ce Allahumma inni as'aluka al-afiyata fid dunya wal akhirah. Shi Allahumma inni as'aluka al-afwa wal mu'afata fid din wad dunya wal akhirah. Ya Ubangiji, ina neman ka yafiya, ya Ubangiji, ina neman ka lafiya a nan duniya, ya Ubangiji, ina neman lafiya a gare ka a nan lahira. Ranar kiyama ka yafe mini, nan duniya ma ka yafe mini, in rayu cikin yafiyar Ubangiji, mutu cikin yafiyar Ubangiji, in rayu cikin lafiya, mutu cikin lafiya. Wannan addu'a ne jami'atun li shata'itil khairati. Duk wani irin alkhairi in kai wannan addu'an ka tattaro wannan alkhairin. Shi yasa wanda ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan har mun dace da lokaci na amsa addu'a annabi, fa ma za na kul, me za mu faɗa mu roki Allah? Manzo Allah ya ce ku karanta wannan addu'an, sallallahu al'afiyata fid dunya wal akhirah. Ku roki Allah lafiya, ku roki Allah zaman lafiya a nan duniya da ranar tashin alkiyama. To duk wanda ya roki wannan, Allah subhanahu wataala zai amsa masa. Allah subhanahu wataala ka amsa mana. وروينا في سنن أبي داود رضي الله عنه أيضا في كتاب الجهاد بإسناد صحيح عن سهل بن سعد رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wannan kuma hadisin al-Imam Abu Dawud ya rawaita a cikin Kitabul Jihad nasa da isnadi ingantacce daga sahabin Annabi Sahal ibn Sa'ad. Shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba da sirri na lokutan addu'a da idan mutum da tabbas ya roki Allah subhanahu wataala, Allah subhanahu wataala ba zai mayar da wannan lokutan ba. Wannan lokuta su ne lokuta guda biyu. Manzo Allah yana cewa sintani la turaddani aw qallama turaddani. Abu guda biyu ba a mai da su idan an roka a lokutan su, ko kuma kaɗan ne mutum zai yi addu'a wa yannan lokutan Allah bai amsa masa ba. Wayannan abubuwa guda biyu, sintani la turaddani aw qallama turaddani, addu'a'u inda nida'i wa inda al-ba's. Addu'a a lokacin da mutum ya zo ana kiran sallah an gama, to ana gama a nan inda bi ma'anar akib, kana gamawa to sai ka yi addu'a. Take da an gama kiran sallah kana amsawa, to sai ka buɗe hannayenka ka ce ya Ubangiji ina roƙon kaza da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Ba sai ka tsauko wani abu ma na kundi wanda zaka sha wuya a wannan lokutan, ka yi wannan addu'an zaka ga istijaba da umarnin Annabi Muhammadu. Sannan nabi wa inda al'asi, haka lokacin da mutum ya shiga cikin tsanani, tsananin nan yaki ne, domin da yawa malamai suna fassara albasi yaki, lokacin da ake tsananin yaki. Shi yasa manzon Allah yana yawan ware wasu lokuta idan da a yi yaki. Sai na Abubakar akwai lokacin da za a yi yaƙin, annabi ya daga hannu na addu'a har sai da ya zamto a bayar manzon Allah yana faɗi lokacin da a yi yaƙin Badar. Manzon Allah yana addu'a, yana addu'a, yana addu'a. Sai na Abubakar yana ya Rasulullahi, Allah ya amsa maka. Annabi yana addu'a, annabi har yana hawaye. Can manzon Allah yake cewa ya Ubangiji, wa'innan mutanen su ne mutanenka, su suka yi imani da ni. Idan ka bari aka halaka su, babu wanda zai sake maka biyayya a doron ƙasa. Ya Ubangiji ka amsa mu, ya Ubangiji ka ba mu nasara, ya Ubangiji. Manzo Allah bayarsa tana faɗi, sai na Abubakar yana ɗauka yana rataya manzo Allah, ya Rasulullahi, Ubangijinka ya ji ka, Ubangijinka ba zai kunyata maka ba, Ubangijinka ya amsa maka. To lokaci ne mai kyau na yin addu'a. Shugaba yana nuna mana kwaɗaitarwa ne a lokacin. Idan har aka zo lokacin da mutum yake cikin firgici, ya shiga cikin damuwa, to Allah yana tausayin bawa. Daga lokacin da bawa ya shiga cikin tashin hankali, to ko da mai saban Allah ne, Allah yana matso da taimakonsa kusa da shi. Shi yasa ya ce idan aka zalunci mutum, to Allah yana buɗe mai ƙofa. Komin lalacewansa, ko da ba musulmi ba ne ka zalunce shi, to komin lalacewansa Allah yana buɗe masa wani ƙofa na rahma. Kawai jira Allah yake yi ya roka. Shi yasa manzo Allah ya ce ittaqu da'watal mazlumi fa innahu laysa bainaha wa bainallahi hijabun. Idan har mutum ka zalunce shi, ku kiyaye addu'an wanda aka zalunce shi. Idan ya ma addu'a, to babu hijabi tsakaninsa da Ubangiji. Kuma daga an yi addu'an Allah zai sa addu'an ta tafi. Ubangiji zai ɗauki addu'an ya ce la'ansurannaka wallazi wa izzati wa jalali la'ansurannaka walau ba'da hinin. Na rantse da buwayata, na rantse da girmana, in ji Ubangiji. Tunda aka cuce ka kuma ka san ni ne zan ɗauka ma fansa, wallahi zan taimake ka koda bayan tashin duniya ne. To shi sa manzo Allah ya ce sintani la turaddani aw kallama turaddani, addu'a inda nida'i wa du'a inda al-ba's. Abu guda biyun nan ba a mai da su.
Addu'a a lokacin da mutum ya ji an gama kiran sallah, ya daga hannu ya roki Allah, Allah zai amsa masa take. Haka addu'a a lokacin da mutum ya shiga cikin tsanani na kunci, to Allah zai amsa masa. Shi yasa hakika talakawa Allah yana amsa addu'ansu, domin da yawa suna cikin kunci, musamman talakawan Najeriya suna cikin kunci, ba su san yadda suka nufaci kansu ba, ba abinci, ba mafita, ba zaman lafiya, tashin hankali a gida, tashin hankali a waje, tashin hankali a moto, tashin hankali a kwance, tashin hankali a tsaye. Shi yasa lallai talakan Najeriya abu ne mai haɗari. Shugabanni su yi ƙoƙari su kiyayi munanan addu'a da talakawan Najeriya suke musu, domin wallahi Allah yana amsawa. Kuma mu ma talakawa mu kiyayi mummunan addu'a ma shugabanni. Da yawa abin da yake laftaka mu shine munanan addu'an da muke wa shugabanni. Shugaba ne ya zalunce ka, a maimakon ka mai addu'a ne ya shiryu ya taimake ka, sai ka sake fantsama shi ya jeji, shi kuma da ya jeji ya rakkaɗe ka, sai an je kiyama tukunna ka samu sauƙi. To kuma in baka dace ba tun a nan duniya, sai ya raba ka da samun saukin kiyama. In tsanani ya tsanani, ka ga mutum ya bar musulunci. Allah ya tsare mu. Manzo Allah yana gaya mana cewa lokuta biyun nan ba a mai da addu'a, lokacin da ake cikin tsanani da lokacin da kuma ake mene, ake an gama kiran sallah. Allah ya ba mu ikon kiyaye wannan lokutan. Hina yuljimu ba'duhum ba'dan. A babu ma yaqulu ba'da raka'atai sunnati subhi. Bayan mutum yayi sallah na alfijir, to akwai addu'a da mutum yake yi, wanda wannan addu'an ana son mutum ya yi ne don ya tashi kamar an wanke shi sabulu da soso. Idan mutum ya yi sallar rakata alfajiri, mun san rakata alfajiri raka'o'i ne guda biyu wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yake yin su. Hasali suna da ƙarfi, wanda ana ganin a sunnoni na sallah bayan shafa'i da wutiri babu wanda ya kai rakata alfajiri ƙarfi. Wasu ma suna fifita rakata alfajiri akan shafa'i da wutiri, duk da cewa shafa'i da wutiri sunna ce wajiba a wajen wasu mazahib din. To amma rakata alfajiri suna ga cikin raka'o'i guda biyu wanda suke da ƙarfi a cikin addinin musulunci, manzo Allah yana yawan yin su. To amma abin da yasa shugaba idan yayi ana yin su ne domin mutum ya zama farkon abin da ya buɗe wannan ranan, ya buɗe shi ne da bautan Allah. Raka'a guda biyu ne, mutum ya tashi da ce yayi kabbara, zallan Fatiha zaka karanta ba sura, ka sake yin Fatiha ba sura, shikenan kai raka'a guda biyu. Su ake ce musu raka'atai subhi, ma'ana raka'atani ne, raka'o'i guda biyu na asuba. To amma da aka idafa sai a cire, sai a ce raka'atas subhi ko kuma raka'atai subhi. To wayannan raka'o'i guda biyu ana son mutum ya karanta addu'a bayan su. Wannan addu'an ismullahi al'azami ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana karantawa. Shine mutum ya ce Allahumma rabba Jibril wa
To alhamdulillah ‘yan uwa, shahararren matashin malami kuma ambasadan zaman lafiya na duniya gaba ɗaya, wato a Sheikh Muhammad Nasir Sheikh Ado Musa kenan muka saurara a yayin da ya kawo mana gwalagwalan addu'o'i masu matuƙar falala da muhimmanci, wanda ya ba wa al'umma da kamar kuma addu'o'i ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya saka wa Sheikh Muhammad Nasir da alheri da irin wannan ilmantar da mutane da yake yi na da addu'o'in daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Amin. Allah ya ƙara basira da fasaha da hazaƙa da tunani a mai amfani shehi. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.